والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باهك. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 5 ga watan 8 a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammaci na 19 ga watan 8 ga watan 9 shekara ta 2004 miladiya. Wannan shine darasin mu na uku a cikin wannan littafin mai albarka, Kashfu Shubuhat. A darasin da ya gabata mun tsaya ne inda malam ya fara ba da jawabi dangane da yan bid'a. Yace jawabi da zaka iya yi wa ko amsa da zaka iya baiwa dukkan wani mutum da yake kin gaskiya iri biyu ce. Ta farko a jumlace ga abin da zaka faɗa masa wanda mun karanta shi a baya. Ta biyu kuma a rarrabe, akwai aljawab al-mujmal, akwai kuma aljawab al-mufassal. Wato ya ba mu a dunkule cewa galibi duk inda mutumin da yake kan barna yake ko dan bid'a, abin da yake kafa hujja da shi ko da ya kawo shi da kama dalili amma ba dalili ba ne, shubha ce. Na yi mana bayanin menene shubha, amma abin da hadisi ne bai inganta ba ko kuma aya ce ta alqur'ani, hadisi ingantacce, amma ya kafa hujja da shi ba inda ya dace ba, ya ba shi ma'anar da bai dace da ita ba. Ko malam yayi mana matashiya da faɗin Allah ta'ala: huwa allazi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihat. Muka yi bayanin menene muhkam, meye mutashabih, da kuma ɗabi'ar yan bid'a wajen su ƙyale muhkam su kafa hujja da mai mutashabih, da kuma kai in zaka ba su ansa sai ka ɗauko muhkam kai martani da shi. Sai malai ce: wa ammal jawabul mufassal fa inna a'da Allah lahum i'tiradatun kathiratun ala dinir rusul yasudduna biha an-nas anhu. منها قولهم: نحن لا نشرك بالله شيئا، بل نشهد أنه لا يخلق ولا يرزق ولا ينفع ولا يضر إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا صلى الله عليه وآله وسلم لا يملك لنفسه نفعا ولا ضرا فضلا عن عبد القادر أو غيره، ولكن أنا مذنب والصالحون لهم جاه عند الله وأطلب من الله بهم، فجاوبه بما تقدم. Malaka wa amma al-jawab al-mufassal, amma jawabi wanda yake filla filla, fa inna ada Allah lahum i'tiradatun kathiratun ala dinir rusul. Su makiya Allah, makiya manzan Allah, makiya tauhidi, lahum i'tiradatun kathira, suna da salo daban-daban na yin fito na fito ala dinin rusul, kan addinin manzanni. Yayin da ka so ka kafa mutane kan tauhidi, suna da salo daban-daban da za su yi maka mu'arada, su yi fito na fito da kai wajen jan mutane zuwa ga shirka. Yayin da ka so ka ɗora mutane akan sunna, suna da salo daban-daban da za su fito da shi dan ɗaurewa bid'a gindi. Yasudduna biha an-nasa an, dan su ƙoƙarin kawar da mutane daga addinin Allah din. Minha, na daga cikin i'tiradat din abin da za su yi maka fito na fito da shi, qauluhum, zaka ji sun ce da kai: nahnu la nushriku billahi, ai mu ba shirka muke ba, dan me kake tuhumar mu cewa muna shirka? Bal nashhadu annahu la yakhluq wa la yarzuq wa la yanfa wa la yadurru illa Allah wahda. Mu mun shaida cewa ba mai halitta, ba mai arzikawa, ba mai amfanarwa, ba mai cutarwa sai Allah shi kadai, la sharika lahu. Wa anna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam la yamliku nafsihi naf'an wala darra. Ko mun sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya iya mallakarwa kansa amfani ko cuta, fadlan an Abdul Qadir, ballantana ko ma shehi Abdul Qadir au gairihi ko waninsa, cikin su ba mai mallakawa kansa cuta ko amfani. Mu mun san haka. Haka zai ce da kai, kaga zaka ga kamar kun yi tufaki. Sai ce: walakin, sai dai ana muznib, ni mutum ne mai laifi, gama garin mutum nake, farar hula, ba wali ba, ba shehi ba, ba annabi ba, ko mai zunubi. Wasalihuna lahum Jahun inda Allah, su ko salihan bayi, waliyai da shehuna suna da martaba a wajen Allah, ko ba su da ita. Wa atlubu min Allah bihim, Kawai ina roƙon Allah ta hanyar yin tawassuli da su, da wannan matsayin nasu, dan martabar su, dan darajar su. Haka zai ce da kai. Suna faɗa ko ba sa faɗa? To abin nan da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗa shi fa dangane da zamanin sa ne. A yanzu aka waɗanda suke ganin shehunan suna mallaka kansu cuta ko amfani ko su mallaka maka kai. Amma na daɗin wanda suke zamani da shi, su za su ce man yadda shehi baya mallakarwa kansa ko cuta ko amfani, ballantana ya mallaka maka. Mun yadda annabi sallallahu alaihi wasallam baya mallakarwa kansa cuta ko amfani, duk mallakar Ubangiji ta'ala ne. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada, qul inni lan yujirani min Allah ahadun wa lan ajida min dunihi multahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce shelan wa duniya baya iya mallakarwa kansa amfani ko shiriya, ba iya mallakarwa kansa cuta ko shiriya, ba wanda ya isa ya tsamar da shi sai Allah madaukakin sarki. Haka ba mai tsamar da kowa daga ramin halaka sai Allah madaukakin sarki. Allah ya ce manzo Allah ya shelanta haka. Kaga wannan nada sun yarda da wannan. Amma na yanzu zaka ji suna cewa shehunan suna iya cutarwa, suna iya amfanarwa, in sun yi fushi da kai ka rasa, in sun yarda da kai kuma kai mai ka samu. To amma yana magana akan nada wanda sun yarda ba su da wani abu da za su iya baka na cuta ko amfani, sai dai kawai su kafa maka hujja da cewa to ai shehuna suna da martaba, suna da jahi, suna da matsayi. Ni ko mutum ne mai laifi. Wa salihuna lahum Jahun inda Allah wa atlubu min Allah bihim, ina roƙon Allah ne da su, wato da wasuɗa da su, na mai da su su zama sila ko wasuɗa. Sai malai ce fajawizhu bima taqaddama. In ya faɗa maka haka sai ka bashi ansa da abin da ya riga ya gabata a baya. Wa huwa shine mai annal ladzina qatalahum rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mukirruna bima zakarta. Sai ka ce ai waɗanda manzon Allah yayi jihadi da su, yayi faɗa da su, ya yaƙe su, sun yadda da irin wannan abin da kai yadda da shi. Sun yadda da Lata da Uzza da Manata ba sa kashewa, ba sa rayawa, ba sa arzutawa. Allah ne kaɗai ke kashewa ya raya ya arzuta. Yadda kai ma ka yadda shehunanka da waliyanka ba sa kashewa, ba sa arzutawa, ba sa rayawa, ba sa, Allah ne duk su ma sun yadda da wannan. Tare da haka manzon Allah ya yake su. Wa muqirruna bi anna awthanahum la tudabbiru shay'an. Sun yadda cewa wato waliyansu ba sa, gumakansu kai ba sa iya gudanar da wani al'amari a sama ko a ƙasa. Wala Allah ɗaukakar wani ko kaskancinsa, haihuwar wani ko mutuwarsa, wadatar wani ko talaucinsa. Wa innama aradul jaha wa shafa'a. Su ma wannan abin da kace martaba da ceto shi suka nema a wajen Lata da Uzza. Ba ɗaya daga cikin su da yake da aqidar Lata da Uzza suna kashewa ko su raya ko su arzuta ko su talautar. Amma abin da suke cewa wannan katako ne, wannan dutse ne, baya sabo, baya zunubi, a wanke ki tatas, baya da laifi. Ni mai laifi ne, bari in kama kafa da shi tunda baya da laifi dan in samu matsayi a wajen Ubangiji. Kai ma kuma abin da ka faɗa kenan yanzu. Ka ce waliyai ba sauran fararen hula ba ne ba, ba sauran gama garin mutane ba ne ba. Tsarkakakku ne, masu mutunci ne, masu daraja ne. Dan haka sai ka roƙe su don su roƙa maka Allah. Amma ka yadda abin ba mallaka su ba ne, na Allah ne. Amma kai ba za ka roƙi Allah kai tsaye ba tunda kai mai laifi ne, bari ka roƙe su sai su roƙa ma Allah din. To su ma na daɗin abin da suka ce kenan. Gumaka waɗanda aka yi su da duwatsu da katakwaye, wa suka takawa, wa suka zubarwa, wa suka cuta, wa suka zalunta? Za ka ba su da laifin komai. Sai suka ce bari mu roƙe su tun da su wankakku ne, sai su roƙa mana Allah din. Waqra alaihim ma zakarahu Allah fi kitabihi, karanta musu abin da Allah madaukakin sarki ya ambata a cikin littafinsa, wa waddihu, ka bayyana masa shi karare ya gane cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya nuna a cikin littafinsa ba mai cutarwa ba mai amfanarwa sai shi. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kar ka kirayi wani wanda ba Allah ba, wanda ba zai iya amfanar da kai ba, ba zai iya cutar da kai ba. In ko har ka aikata haka kana cikin azzalimai, abin nufi kana cikin masu shirka. Allah ya faɗa haka cikin suratul Yunus. Saboda haka bayyana masa haka karara, Allah ya ce haka. Bayyana masa cewa Allah madaukakin sarki ya ce manzon Allah ya faɗa wa duniya, qul la amliku nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ni a matsayina na annabi ba na iya mallakawa kaina cuta ko amfani. Walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair. Abinda duk ka gani ya same na amfani ko cuta, abin da Allah ya so ne. Kuma da a ce ina iya, da a ce na san gaibu, walau kuntu a'lamul ghaib, da na san gaibu, lastakthartu min alkhairi, da na yawaita wa kaina alkhairi. Wa ma masani su, da ban yi cuta ta same ni ba. In ana illa nadhirun Wa bashirun liqaumin yu'minun. Ni din ba kowa ba nake face nazir, mai gargaɗi, bashir, mai bushara, liqaumin yu'minun, ga mutanen da suke da imani. Haka Allah ya ce manzo Allah ya shelanta cikin suratul A'raf. Jawo masa irin waɗannan ayoyin, fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kar ku ji tsoron su, su waɗanda ake cewa za su cutar ko su amfanar. Ku ji tsoro na ni kaɗai, in ji Allah, inda gaske ne ko mu'mine ne. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Kace da su ba abin da zai shafe mu sai abin da Allah ya rubuta zai shafe mu, dan shine majibincin lamarin mu, shi kadai shine majibincin lamarin mu, huwa wahdahu kenan, maulana, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Sai da su Allah ya ce in yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulukum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Sai da su idan Allah ya baku nasara, babu wanda ya sai tabar da ku. Idan Allah ya tabar da ku, ba wanda ya sai baku nasara. Faɗa musu haka Allah ya ce. Ma'ana in Allah ya baka nasara, inda dukkan waliyan duniya da ke hunan duniya da kowa ya ce zai cutar da kai, ba zai iya ba. Idan kuma Ubangiji ya tabar da kai, ba wanda ya isa ya baka nasara a rayuwar nan. Ma'ana komai ya zo mallakar Allah kenan. Wannan ire-iren waɗannan ayoyin shi ma da yake nufi karanta masa su ya ji, bayyana masa mai Allah yake cikin Alkur'ani. Sai ya ƙyale kai, wai kai ai ɗalibin ilimi ne, ka san mai Allah yake cikin Alkur'ani din. Ka iya kawo ayoyin da na kawo yanzu da waɗansu makamantansu masu ɗumbin yawa wanda suke nuna Allah ne yake mallakar komai. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Sai da su wane ne ke ansawa wanda ke cikin matsatsi? Al-mutarra kenan. Wa ke ansawa wanda ke cikin matsatsi idza da'ahu, idan ya kiraye shi, wa yakshifu su'a, ya yaye dukkan wata damuwa, wa yaj'alukum khulafa'a, kuma Ubangiji ya sanya ku zanto mamaya a ban kasa. Wa yake yin wannan? Da haka kace a ilahum ma Allah, akwai wani abin bautan da za a kira tare da shi? Wannan abin bautan ko ma wane ne, ko shehi ne, ko wali ne, ko mala'ika ne, ko annabi ne, ba za a kira shi tare da Allah ba. Ina fatan wannan ya fito fili. To shine abin da yake ka bashi ansa da wannan. Fa in qala, idan ya ce da kai haula il ayat nazalat fi man ya'budu al-asnam, yo ai waɗannan ayoyin da duka karanto mun sun sauka ne game da wanda yake bautar gumaka. Ni ko yanzu mun yi da bautar gumaka ba. Kaifa taj'aluna salihin mithl al-asnam? Ta yaya zaka ɗauki salihan bayan waliye ka sai ka faɗa da ka faɗa suke da gumaka da Lata da Uzza? Am kaifa taj'aluna al-anbiya asnaman? Ko kuma ma ƙyale ta waliyai da kake ganin ka rena musu kura, ta yaya zaka mayar da annabawa daidai da gumaka? Idan ya ce da kai haka, mala ya ce fajawibhu bima taqaddama, sake ba shi ansa da abin da ya wuce a baya. Menene abin da ya wuce a baya? Sai ka ce ai na ce da kai inda muke magana, inda sifar kamanceceniya take, kai ka ce kana bauta wa waliyai, ka san ba sa kashewa su raya ko su arzuta, kana kiransu, kana rantsuwa da sunansu saboda abin da suke da shi na matsayi da tsarki da rashin zunubi, ba kamar kai suke mai zunubi ba. Su ma waɗancan abin da suka ce saboda Lata da Uzza suna da tsarki, ba su da zunubi, da haka suke kira su. Ta wannan ne kuka yi kamanceceniya. Aikin ka na kamanta da aikin su, ba Lata da Uzza na kamanta da waliyan ba. Ina fata mun fahimta. Mu'amalar da ka mu'amalanci waliyai da ita ta yi kama da mu'amalar da masu bautar Lata da Uzza suka yi wa Lata da Uzza. Haka ne ko ba haka ba ne? Ya fito fili ko bai fito ba? Na kamanta aiki da aiki ne, ba na kamanta waɗancan salihan bayi, shehuna manya manya, mutanen kirki masu karama, ba su na kamanta da Lata da Uzza ba. Itikadin ka kai game da su shine itikadin waɗancan game da Lata da Uzza. Abinda ka nema a wajen su shine waɗancan suka nema a wajen Lata da Uzza. Da haka tunda Qur'ani ya zargi aikin su, aikin ka kuma yayi kama da nasu, nakan ba zai shiga cikin zargi ba ko zai shiga? Zai shiga. Da Lata da Uzza su kaɗai a matsayin su yadda aka sassaka su da gunki da katako ko da dutse, Allah ya zarge su, ya ce musu kaza, ya ce musu kaza? Allah bai zarge su ba tunda ba su yi umarni ba. To haka kai ma waliyai in ba su yi umarni ka kira su, ka kira su, Allah ba zai zarge su ba. Ina fata abin ya fito fili. Fa innahu idza aqarra anna al-kuffar yashhaduna bir-rububiyyati kulliha wa annahum ma aradu mimma qasadu illa shafa'a, ولكن أراد أن يفرق بين فعلهم وفعله بما ذكره، فاذكر له أن الكفار منهم من يدعو الأصنام ومنهم من يدعو الأولياء الذين قال الله فيهم: Ulaika allazina yad'un yabtaguna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrab wa yad'una Isa ibn Maryam wa ummuhu wa qad qala Allah ta'ala mal masih ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani at-ta'am انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. ما ليتي فإنه إذا أقر إن هر يا يدى يا تبتر يا إقراري أن الكفار يشهدون بالربوبية كلها لله. كافرنت إن من الله يا قال لوكتنسا sun yadda da tauhidin rububiyya, tauhidin da ke nuna Allah ke kashewa ya raya arzuta shi kadai, duk sun yadda da wannan. Wa annahum ma aradu mimma kasadu illa shafa'a, aikin da suka yi ba abin da suka nufata cikin kudurin su sai kawai suna neman ceton gumakan su ne, amma sun yadda mai mallakar komai shine Allah, sai dai kawai sun riƙe gumakan a matsayin su yi mai su cece su. Walakin arada an yufarriqa baina fi'lihim wa fi'lihi, sai dai tare da haka yana so ya bambance maka tsakanin aikinsa shi da ya nemi hakan a wajen waliyai da aikin su waɗancan kafirai da suka nemi hakan a wajen Lata da Uzza ko a wajen gumaka. Bima zakara ko kawai so yake bambance maka wannan ta hanyar bayanin ka da bayanin sa da ya maka. To fadhkur lahu, to sai ka ce da shi, sai ka ce da shi annal kuffara minhum man yad'u al-asnam. Gumaka din a su kafirai da daɗin cikin su akwai waɗanda suke roƙon gumaka kai tsaye su roƙi gunki. Wa minhum man yad'u al-awliya, daga cikin su akwai waɗanda suke roƙon waliyai. Allazina qala Allahu fihim, waɗanda Allah ya faɗa game da su cikin suratul Isra, ulaika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba inna azaba rabbika kana mahdura. Cikin ayar kenan cikin suratul Isra. Me wannan aya take nufi? Ulaika allazina yad'una, waɗancan da masu shirka suke kiransu suke roƙon su, yabtaguna ila rabbihim alwasila, suna neman abin da zai sada su wajen Ubangiji. Su masu shirka suna kiransu a matsayin su zame musu wasila a wajen Allah, su kuma da kansu suna neman wasila zuwa wajen Allah. Su masu shirka sun yi wasila da su, su kuma sun yi wasila da imaninsu da ayyukansu na gari. Sai Allah ce ayyuhum aqrab, cikin su waye fi kusa da zai je zuwa ga Allah? Su waɗanda aka kira. Su waɗanda sun ɗauki dogon zango su roƙe ka sannan ka kai su, kai kuma ka san kai ma baka da abin, kai tsaye kai sai ka roƙi Allah. Wasila din da su suka roƙa imani da aiki na gari, ita suka riƙa a matsayin abin da zai kai su ga Allah. Su kuma sun shirka sai suka ƙi yin imani, suka ƙi yin aiki na gari, suka tsaya suka tsige da roƙon wannan tunda wai yana da matsayi a wajen Allah. Su ne ula'ika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrab. Bugu da ƙari sai Allah ce wa yarjuna rahmatahu, su waɗanda ake kira din fa yarjuna rahmatahu, suna fatan ina ma su samu rahmar Ubangiji, wa yakhafuna azabahu, kuma suna jin tsoron azabarsa. Inna azaba rabbika kana mahzura. Amma a cikin masu kiran su wani na cewa ani tun na riƙe wani ba ruwana ma da aljanna, ba ruwana ma da wuta, ba na jin tsoron wuta, ba na kwaɗayin aljanna. Shi kuma wanda karke din ya ce shi yana fatan ya samu aljanna, yana roƙon ya nemi tsari daga wuta. Kai kuma ka ce ai kai tun da ka riƙe kuma ba komai. Wannan aya ta cikin suratul Isra, ai hadisi ya tabbata cikin Bukhari wanda ke nuna cewa ayar tana magana ne akan waɗanda suka riki mala'iku a matsayin ababen bauta dan mala'iku su cece su wajen Allah. To su kuma mala'iku wa suke bautawa? Allah ce bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun. Bayi ne ababen karramawa masu bauta, kuma ba sa kyamar su zama bayi ga Allah. Lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillah wala al-mala'ikatu al-muqarrabun wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fa sayahsuruhum ilayhi jami'a. Haka suratul Nisa ta faɗa. Ma'ana ayat tana magana kan in wanda suke roƙon mala'iku, suka riki mala'iku a matsayin masu ceto, imma waɗanda suke bautar Annabi Isa suka riki Annabi Isa a matsayin mai ceton su, yadda ƴan mushan suka yi kenan. Yadda aka ce ula'ika allazina yad'una, Abdullahi dan Mas'ud ce ko dai masu kiran mala'iku ko masu kiran wa Annabi Isa. To a nan cikin suratul Nisa sai aka hada lan yastankifal masih an yakuna abdullahi ko me walal mala'ikatul muqarrabun hum kadhalika lan yastankifu an yakunu ibadan lillahi.
Yadda Annabi Isa baya kyamar ya zama bawa ga Allah, haka mala'iku ba sa kyamar su zama bayi ga Allah. Dukan su Allah suke kira. To kai kuma sai ka riƙe su. Ina fata abin ya fito fili. Sheikh Muhammad bin Abdullah ce ka ce da shi na yadda a cikin masu bautar a cikin kafirai na da akwai wanda gunki suke kira, amma akwai wanda suke kiran salihi yadda kai kake kiran salihi. Mala'iku suke kira ko salihan bayi ko waliyai. Shi yasa Allah ya kawo labarin su: ulaika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab wa yad'una Isa ibn Maryam. Suna roƙon Annabi Isa ko su bauta mishi, wa ummuhu, suna roƙon mahaifiyarsa ko su bauta mata. Wa qad qala Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala ko ya riga ya fayyace a cikin suratul Ma'ida: mal masih ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani at-ta'am. Shi Annabi Isa dan na Maryamu bai zama ba face manzo, qad khalat min qablihi ar-rusul, manzanni sun shuɗe kafin zuwansa, da haka shi ma manzo ne kamar yadda suke. Wa ummuhu, mahaifiyarsa kuma siddiqatun, ita siddiqa ce ba ma annabiya ba. Kana su biyun, Annabi Isa da mahaifiyarsa Maryam, kana sun kasance ya akula ne ta'ama, suna cin abinci. Menene fa'idar cikin cewa suna cin abinci? Bayi ne, ba alloli ba ne, mabukata ne. Tunda mabukata ne, ya kamata a buƙata a gabatar da buƙata a wurin su. In ka gabatar da buƙata a wurin mabukaci, buƙatar ka za ta biya? Shine kana ya akula ni ta'am. Dalilin ajiz din kenan, dalili da kasance wasu gajiyayyu. Don wanda yake wadataccen da ba gajiyayye ba, yut'imu wa la yut'amu, ciyarwa ke ba a ciyar da shi. Ko waɗannan ya kula ni ta'am. Ta Allah ce: unzur kayfa nubayyinu lahum al-ayat. Duba ka ga yadda muke bayyana musu ayoyi. Sun manzur anna yufakun. Kuma sake duba ka ga yadda mutane yaya ake kautar da su daga kan tafarkin gaskiya, yaya ake musu ƙarya su yadda. Qul, sai da su: ata'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'a. Yanzu ko a rinka bauta wani wanda ba Allah ba, wanda ba zai iya cutar da ku ba, zai iya amfana da ku ba. Wallahu huwa as-sami'ul alim. Allah ko shine as-sami'u mai ji, al-alimu kuma masani. Wannan cewa ko a riƙa bauta wani wanda ba Allah ba, dawa ake a jerin ayoyin? Da masu kiran wanda yafi dukkan wani wali, shine Annabi Isa. Dan ba wani wali da za a ce ya kai gari, sai dai kuma annabi mursali wanda yake sama da shi. Amma in dai wali ne, to yana kasa dawa Annabi Isa. To mai kiransa an ce yayi shirka. An ce: qul ata'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala nafa. Sai mai kiran wani wali yau idan an ce yayi shirka, sai ce shi ba shirka yi ba. Ina fatan kun fahimci dangantakar ayar da wannan. Wanda ya roki wani wali sai ce a shi ba shirka yi ba, tawassuli yayi. Amma wanda ya roki Annabi Isa, shi an ce yayi shirka. Kai ka ce ai tunda wali ya roka ba shirka yi ba. Ah, ba dan mushan sai ce maka ai shi ma tunda Annabi Isa ya roka ba shirka yi ba. Ina fata mun fahimta. Wazkur lahu qawluhu ta'ala, tuna masa faɗin Allah ta'ala, ambata masa fadar Allah ta'ala: wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ika a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinn aktharuhum bihim mu'minun. Wa yawma yahshuruhum, Allah ce tana musu ranan da Allah zai tara su jami'an gaba ɗaya, su halittu. Thumma yaqulu lil mala'ika, sannan Allah ya ce da mala'iku: a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, shin waɗannan ku suka kasance suna bautatawa? Qalu, sai mala'iku su ce: subhanak, sarki ya tabbatar maka ya Allah, ka fi ƙarfin a sa maka kishiya ko abokin tarayya, ka fi ƙarfin mu mu zama kishiyoyinka. Anta waliyuna min dunihim, kai ne majibincin lamarin mu, kai ne abin ƙaunar mu, ba su ba. Bal kanu ya'buduna aljin, mu ba su bauta mana ba, kawai aljanu suka je suka bautawa. Aktsaruhum bihim mu'minun, da yawan su sun yi imani ne da aljanu. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah ta'ala: wa iz qala Isa ibn Maryama, wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nas ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah. Tuna musu ranan da Allah zai ce ya kai Isa dan Maryam, a anta qulta lin nas, shin kai ne kace da mutane ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah, ku riƙe ni ni da mahaifiyata a matsayin alloli biyu koma bayan Allah? Qala, sai Annabi Isa ce: subhanaka, sarki ya tabbatar maka ya Allah, ma yakunu li ana qula ma laysa li bihaqq, Bai dace ba a gare ni in faɗa abin da bani da haƙƙi a kansa. Bauta haƙƙinka ne kai kadai, bani da haƙƙi a ciki. Ta yaya zan faɗi cewa a bauta min ni da mahaifiyata? In kuntu qultuhu faqad alimta. In har na kasance na faɗi wannan magana, ya Ubangiji ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik. Ka san abin da ke tattare da ni, ban san abin da ke tattare da kai ba. Innaka anta allamul ghuyub. Lalle kai ne masanin dukkan abin da ke fake. Fa qul lahu, kuma ka sake cewa da shi, a arafta anna Allah kaffara man qasada al-asnam? Ka gani a yanzu ka gane cewa Allah ya kafirta waɗanda suka nufi gumaka da ibada? Wa kaffara aidan man qasada salihina. Kuma ka gani a yanzu da idanka ƙarƙashin waɗannan ayoyin, kuma Allah ya kafirta waɗanda suka nufaci salihan bayi da ibada. Mala'iku ba salihan bayi ba ne ba? Annabi Isa da mahaifiyarsa ba salihai ba ne ba? To kaga waɗanda suka bauta Annabi Isa, kasancewar Annabi Isa salihi ne bai tsayar da ibadar masu ibadar ba. Waɗanda suka bauta mala'iku ko suka kira su, kasancewar mala'iku salihai ne, hakan bai tsayar da wanda suka bauta musu din ba. Duk da haka Allah ya ce kafirci suka yi. Wa qatalahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka gani manzon Allah ya yake su, ka san da haka, dan waɗannan ayoyin duk suna bayanin wannan. Kila ka samu mai taurin kai. Fa in qala, idan ya ce da kai, al-kuffaru yuriduna minhum wa ana ashhadu anna Allah huwa an-nafi'u ad-dar al-mudabbir, la uridu illa minhu. To ai kafirai sun kafirta ne dan su sun ɗauka cewa Annabi Isa ɗin da mala'iku ɗin da suka bautawa, ko Lata da Uzzan da suka bautawa, su suna gabatar da buƙatar ne kai tsaye a wurinsu, ba a wurin Allah ba. Wa ana ashhadu anna Allah huwa an-nafi'u ad-dar, ni ko ina shaida cewa Allah shi kadai ne mai amfanarwa mai cutarwa, al-mudabbir, mai gudanar da al'amurra, la uridu minhu illa minhu, ba na nema sai a wurin shi. Was-salihuna laysa lahum min al-amri shay, na yadda salihai ba su da komai a hannunsu da suke mallaka, walakin sai dai aqasuduhum, ina nufin su da ibada din ko ina nufin su da addu'a din, arju min Allah shafa'atuhum, ina son Allah ya sa ni cikin ceton su. Kila haka zai ce da to in ya ce maka haka din ma sai ka ƙyale shi. Fal jawab, amsar da zaka bashi, anna hadha qawlul kuffar sawa bi sawa, abin nan da ka faɗa shine kafiran suke faɗa kuma ba wani bambanci. Wa qra alaihi qawluhu ta'ala, karanta masa faɗin Allah ta'ala, wallazina ittakhadhu min dunihi awliya, a cikin Suratul Zumar, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Allah ce waɗanda suka riki ababan bauta ba Allah ba, abin da suke cewa ma na'buduhum, ba abin da yasa muke bauta musu illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, sai dan su kusanta mu zuwa ga Allah. Ma'ana irin yadda kai kake cewa salihan naka ba sa mallakar komai, su ma kafiran haka suka ce Lata da Uzza ba sa mallakar komai. Kai da kai da su duk ɗaya ne, maganar iri ɗaya ce. Ma na'buduhum, ba abin da yasa muke bauta musu illa liyuqarribuna, sai dan su kusanta mu ila Allah, zuwa ga Allah, zulfan, kusanci na musamman. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. Kafiran su ma abin da suka yi kenan, da suka bauta goma kansu, da suka bauta wanda suka bauta ba Allah ba, sai suka ce ai muna bauta musu ne ko muna roƙon su ne dan su cece mu a wajen Allah. Haula'i shufa'auna inda Allah, waɗannan su ne masu cece mu wajen Allah. Haka Suratu Yunus ta bayani. Wa alam, ka sani cewa anna hadhihi shubha salas, wannan shubha guda uku da su masu shirka suke kafa hujja da ita, hiya akbaru ma indahum, ita ce mafi girman dalili da ke hannunsu. Yanzu kuma duk ka rushe shi gaba ɗaya. Fa idza arafta anna Allah wa idan ka gane cewa Ubangiji ta'ala ya bayyana mana waɗannan al'amura qarara fi kitabihi, cikin littafinsa, wa fahimtaha fahaman jayyidan, ka fahimce su kyakkyawar fahimta, fa ma ba'daha aisaru minha. To abin da ba wannan ba na duk wanda za su faɗa daga baya ya fi zama mai sauƙi sama da wannan. Wannan su ne ƙwararren dalilansu guda uku. Dalili na farko, su ce maka ai mun yadda ba sa mallakar komai, amma mun yadda Allah ne mai mallaka, sai dai su muna roƙon su ne don su roƙa mana Allah. Dalili na biyu, su ce maka kuma duk da a zahiri kiran sunansa muka kira, amma a zuci Allah muka nufa. Za su iya faɗin haka. Dalili na uku, su ce da kai mun san cewa amfanin baya hannunsu, ma'ana kawai dai su dai su zama wasuɗa, su zama sun kai mu kusa da Ubangiji. Tawassuli muke da sunan tawassuli. Ka san tawassuli ko a Kano ba magana, kowa da wani zai tawassuli. Yanzu a ce ba za a yi tawassuli ba, yanzu ba za a yi tawassuli, haka zaka ji mutane.
Ina fatan wannan ya fito. Fa in qala, idan ya ce da kai ana la a'budu illa Allah wa hadha al-iltija'u ila salihin wa du'a'uhum laysa bi ibada, ni fa ba wanda nake bauta sai Allah. Hadha al-iltija, wannan neman mafaka, ila salihin, zuwa ga salihai da kaga ina yi, wa du'a'uhum, da roƙon su da kaga ina yi ɗin nan, laysa bi ibada, ba ibada bace ba. In ta ibada kawai Allah nake ibada. Su kaga ina wa sallah, ka taba ganin na yi ruku'i da sujada a gaban su? Da kaga ina fakewa ina roƙon addu'a, ina roƙon, ina yin addu'a, ina roƙo, in roƙe su, in kira sunan su, ba fa ibada bace ba. Zai iya maka inkarin haka, yace wannan abin da shi a aurensa addu'a ba ibada bace ba, ba ibada bace ba. Haka in zai tuntube ya kira sunan su, wannan ba ibada bace ba. Dan zai faɗi ya ce Shehu Abdul Qadiri dan Ummul Khairi zo da kanka wane, ina ganin wannan ba ibada bace, wannan ba ibada bace. Fa kullu sai ka ce da su anta tuqiru anna Allah farada alayka ikhlas al-ibadati lillahi wahda, shin ka yadda kana ikirari cewa Allah ya wajabta maka ka keɓanta ibada gare shi shi kadai, wa huwa haqquhu alayk, kuma hakan shine haƙƙin Allah akan ka? Fa idza qala na'am, in ya ce eh na yadda lalle Allah ya wajabta min in keɓance shi da ibada, fa qul lahu, sai ka ce da shi bayyin li hadha allazi farada alayk, bayyana mun wannan abin da kace Allah ya farlanta maka, wa huwa ikhlasul ibadati lillahi wahda, shine keɓantar Allah da ibada shi kadai, wa huwa haqquhu alayk, haƙƙin Allah akan ka kenan. Fa in kana la ya'rifu al-ibada wala anwa'aha, bayyana mun menene ibada. Ta za ka to menene ibada? Ka yadda Allah ya wajabta ibada akan ka? Ka yadda Allah ya halitte mu dan mu keɓance shi da ibada? Yace wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina, wato ba a umarci mutane da komai ba sai dan su bautawa Allah suna masu keɓantarsa da addini. Kuma Allah ya faɗa mana ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din, ala lillahi ad-dinul khalis. Ka bauta ma Allah kana mai keɓantarsa da addini shi kadai, kar ka haɗa shi da wani. Kuma ku saurara ku ji, keɓantaccen addini tatacce yana tabbata ne ga Allah shi kadai. Kun yarda da wannan kayan da haka? Zai ce eh na yarda, an halicce ni dan keɓance ibada ga Allah. Sai ka ce to me ibada? A fahimta ka kai me ibada? Kaga dan shi addu'a bai sa cikin ibada ba, isti'aza neman tsari bai sa cikin ibada ba, istighatha neman tanyo da agaji bai sa cikin ibada ba. Wato abin da yasa ibada shine mai sallah ko musamman ruku'i da sujada, amma ban da shi duk waɗannan bai sa cikin ibada ba. Sai ka ce da shi bayyana mun menene ibada. Fa in kana la ya'rifu al-ibada, in ya zanto bai san ibada ba, wala anwa'aha, bai ma san nau'ikan ibada ba, fa bayyin halahu bi qawlika, sai ka ce da shi, sai ka bayyana masa ibada din ta hanyar faɗin ka cewa qala Allah ta'ala ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Fa idza a'lamtahu bi hadha fa qul lahu hal alimta hadha ibadatun lillah, fala budda an yaqula na'am, wa du'a mukhul ibada. Fa qul lahu idza aqarrarta annaha ibada wa da'awta Allah laylan wa nahara khawfan wa tama'a thumma da'awta fi tilka al-hajati nabiyyan aw ghayrahu, hal ashrakta fi ibadati Allah ghayrahu? Fala budda an yaqula na'am. Fa qul lahu idza alimta biqawli Allah ta'ala fasalli li rabbika wanhar wa ata'ta Allah wa naharta lahu, hadha ibada? Fala budda an yaqula na'am. Fa qul lahu idza naharta li makhluqin nabiyyin aw jinniyin aw ghayrihima, hal ashrakta fi hadhihi al-ibadati ghayra Allah? Fala budda an yuqirra wa yaqula na'am. Bari mu daidai malai fa bayyin halahu bi qawlika, sai ka bayyana masa meye ibada. Kace Allah maɗaukaki ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ku roki Ubangijinku tadarruan, wato da daga murya, wa khufiya ko da sassautan murya. Waɗansu malamai suka fassara tadarruan kana mai kwaɗayin rahamarsa, wa khufiya kana mai jin tsoron azabarsa. Ma'ana ka bauta ma Allah. Mahallu shahid ud'u rabbakum, ku roki Ubangijinku. Wannan sai ya nuna wa ake roƙo? Allah. Tunda Allah ce ud'u rabbakum, ku roki Ubangijinku, bai ce ka roki wali ko annabi ko mala'ika ba. Ko an san addu'a nau'i biyu ne, akwai du'a ibada, Akwai kuma du'a'u mas'ala. Du'a'u ibada shine wato yin amfani da kalmomi da ke nuna girman Ubangiji ba tare da ka roke shi wani abu ba, kamar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar da makamantansu. Du'a'u mas'ala shine ka gabatar da roko, ka roki arziki ko ka roki gafara ko ka roki rahama ko ka roki aljanna ko ka nemi tsari daga wuta. To duka waɗannan nau'ikan ibada guda biyu, sawa'un du'a'u ibada ko du'a'u mas'ala, duk wa ake wa? Saboda Allah ce ud'u rabbakum, sawa'un kana du'a ibadatan aw du'a mas'ala, kullu zalika haqqun lillahi ta'ala. To fa idza innahu la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son masu ƙetare iyaka. Fa idza a'lamtahu bi hadha, idan ka sanar da shi wannan, fa qul lahu, sai ka ce hal alimta hadha ibadatan lillah, shin ka yarda wannan abun na cewa a roki Allah, roƙo ɗin nan ibada ne ga Allah? Fala budda an yaqula na'am, dole ce eh na yarda, roƙo addu'a ibada ce kuma haƙƙi ne na Allah, wa du'a mukhul ibada. Sai malam ya iktibasi ya kawo hadisin addu'a mukhul ibada, wanda hadisi ne da'ifi, amma addu'a huwa ibada, wannan hadisi ne sahihi, riwayar Tirmidhi. Fa kullu, sai ka ce da shi, wato abin da ake nufi da addu'a mukhul ibada, wato addu'a shine ita ce ma ƙwaƙwalwa ko bargon addu'a. A addu'a kai ita ce bargon ibada, amma addu'a huwal ibada ma'ana addu'a ita ce ibada, addu'a ita ce ma bauta. Wato a cikin maganar manzo Allah akwai hikima, addu'a huwal ibada. Kaga jumla ce gajeruwa, mubtada wal khabar, addu'a mubtada. In kaga dama sai ka ce huwa mubtada'un Thani, al ibada wato sai zanto gome khabar, sai zanto jumlar da ta ginu akan al-mubtada ath-thani wa khabaruhu fi mahalli rafi khabar mubtada al-awwal. Wato gaba ɗaya jumlar ta zama a mahallin mubtada din, wato khabar din mubtada din farko. Amma a wani li'irabin sai ka ce addu'a mubtada, al-ibada khabar, huwa sai zanto damir al-fasli, wato wani lamiri ne da aka kawo dan ya rarrabe tsakanin mubtada wal khabar. To shi da damir al-fasli a balaga ta larabci abin da yake nunawa inhisarul mubtada'i fi khabari, wato kamar ma babu wata ibada a duniya sai me so addu'a. Ma'ana gaba ɗaya ibada ta tattaru cikin me addu'a. To wannan shine. To amma kuma idan ka kalli haka sai wani ya ce da kai a to ai addu'a daban kuma waɗansu ibadojin daban. Sai malamai su ce da kai babu wata addu'a, babu wata ibada wadda addu'a bata shiga cikin ta ba. Babu wata addu'a a duniya wadda, babu wata ibada a duniya wadda addu'a shiga cikin ta, babu ita. Domin idan ka ɗauki ɗaya daga cikin mafi girman ibada da ake yi da gangan jiki ita ce mai to sama da rabin sallah addu'a ce. Domin a cikin sallah za ka karanta suratul fatiha, abin da suratul fatiha ta kunsa gaba ɗaya addu'a ce. Ko dai addu'a bi ma'anar ibada ko addu'a bi ma'ana su'al. Lokacin da kace alhamdulillahi rabbil alamin, du'a wa ibada. Ar-rahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, duk du'a ibada kake. Da ka ce me ihdinas siratal mustaqim, ka shiga me du'a mas'ala. Kuma sai da fatiha sannan sallah za ta yi. Idan da za ka yi sallar da babu fatiha, babu sallah gaba ɗaya. La salata liman la yaqra fiha bi fatihatil kitab. Kaga addu'a huwa ibada ke. Ina ba za mu fahimta. Dan ka ɗauki zakka, an ce idan ka karɓi zakar kai wa mutum addu'a, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Manzo Allah da ya karɓa ce Allahumma salli ala ali abi Aufa. Idan ka ɗauki azumi, ayoyin da suka kawo maganan azumi, a tsakiyar su sai aka kurda ayar da take maganar addu'a. Da Allah ya buɗe ta da ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudatin. Faman Ya rufe su da uhilla lakum laylatas siyami rafasu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl wa la tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Wacce sai ta farko, wannan ta ƙarshe. A tsakiyar su sai Allah ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. A cikin ayoyin haji tsakiyar su duk aka kawo addu'a. من الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب. A cikin ayoyin aikin haji kenan aka kurda addu'a. Mana addu'a dai huwa me? To yanzu a nan gurin shi yayi ƙoƙarin ya fitar da addu'a daga cikin mai ibada, kai kuma ka dawo da ita, ka dawo da ita. Fa kullu sai ka ce za a kararta annaha ibada, in ka yadda addu'a ibada ce, wa da'awta Allah laylan wa nahara, ka kirayi Allah dare da rana, khawfan wa tama'a, kana mai jin tsoron azabarsa, kana mai sa rai da kwaɗayin rahamarsa. Thumma da'awta fi tilka alhajati nabiyyan, sannan a wannan buƙatar da ka roki Allah sai kuma ka zo ka roki wani annabi au gairahu ko wani annabi. Hal ashrakta fi ibadati Allah gairahu? Shin ka shirkanta wani cikin ibadar Allah ko baka shirkanta wani cikin ibadar Allah ba? Wala budda an yaqula na'am, zai ce eh. Fa qul lahu, sai ka ce da shi idza alimta bi qawli Allah ta'ala, idan ka gane faɗin Allah ta'ala, fa salli li rabbika wanhar. Allah ce da manzon sa fa salli li rabbik, kai sallah dan Ubangijinka shi kadai, wanhar, sannan ka soke raƙumi a hadaya lokacin aikin haji ko alayya dan Ubangijinka shi kadai, ba dan wani ba, ba dan alfahari ba. Yadda sallah din dan Allah ake, haka yankan ma dan Allah ake yi. Idan ka san wannan, wa ta'ata Allah, kai wa Allah da'a, wa naharta lahu, kai yanka don shi, haza ibada, wannan ibada ce ko ba ibada bace ba? Fala budda an yaqula na'am, zai ce eh ibada ce. Fa kullahu, sai ka ce da shi idza naharta li makhluqin, to dawo kuma idan ka zo kai yanka dan neman kusanci zuwa ga wani abin halitta, nabiyin annabi ne, aw jinniyin ko wani aljani, aw ghairihi ma ko wani su, hal ashrakta fi hadhihi al-ibadati ghayra Allah? Shin a cikin wannan ibada ka yi shirka da Allah ko baka yi ba? Fala budda an yukirra wa yaqula na'am, dole ya tabbatar ya ce eh na yi. Wa kullahu aidan, sai kuma ka sake cewa da shi al-mushrikuna allazina nazala fihim al-Qur'an hal kanu ya'buduna al-mala'ikata was-salihin wal-lata wa ghayra dhalik? Mushrikan da alqur'ani ya sauka akan su, shin sun kasance suna bautar mala'iku da salihan bayi da lata da waninsu? Fala budda an yaqula na'am, zai ce eh duk suna yi, tunda ayoyin baya da makaranta sun nuna haka. Wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a haula'i iyyakum kanu ya'budun qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim. Fala budda an yaqula na'am, zai ce ba makawa sai ya ce eh. Fa kullahu, sai ka ce da shi wa hal kanat ibadatuhum iyyahum illa fi du'a? Shin bautar da su mushrikai suka yi wa salihan bayi da mala'iku da Lata da Uzza, shin ba roƙonsu ne suka yi ba, ba bauta ba ce ba ta hanyar roƙonsu? Wazzabhi, da kuma yanka, su yanka dan neman kusancin su, wal iltija'i, su nemi fakewa da su lokacin da wata musiba ta tunkaro su, wa nahwu zalika, da makamancin haka. Wa illa, in ko ba haka ba, fa hum muqirruna annahum abiduhu wa tahta qahri, ai sun yadda su bayi suke ga Allah ko suna ƙarƙashin gudanarwarsa da rinjayensa. Wa anna Allah huwa allazi yudabbiru al-amr, sun yadda cewa Allah ne kadai ke gudanar da al'amura. Walakin da'awhum, sai dai tare da haka sun kirayi mala'iku da salihan bayi, wal taja'u ilaihim, suka fake zuwa gare su, lil jahi, dan martaba da matsayi da annabawan ko salihan bayin suke da su, wa shafa'ati, ko dan neman ceton su. Wa hadha zahirun jiddan, wannan ko abu ne a zahiri karara, kai ka sani, ni na sani. Fa in qala, to yanzu ya yadda ibada ka kawar da shi a wajen ka kayar da shi. Fa.
Fa in qala, idan kuma ya ce da kai, a tunkiru shafa'at Rasulullah, kana musun ceton annabi ne sallallahu alaihi wa sallam, wa tabra'u minha, yanzu kai kana ƙoƙarin barranta ne daga ceton annabi? Fa qul, sai ka ce da shi, la unkiruha wa la atabarra'u minha, bana inkarin ceton annabi. Annabi shine shugaban masu ceto ranar tashin kiyama, kuma bana barranta daga cetonsa. Bal huwa sallallahu alaihi wa sallama ash-shafi'ul mushaffa, shine mai ceton da ma kai tsaye za a bashi ceto din. Wa arju shafa'atuhu, kuma ina fatan samun cetonsa. Walakin shafa'ata kullaha lillah, sai dai ceto gaba ɗaya mallakar Allah ne. Kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah da kansa ya ce, qul lillahi shafa'atu jami'a, ce da su ceto gaba ɗaya mallakar Ubangiji. To tunda mallakar Ubangiji ne, in ka tashi kana son ceto din, wa zaka roka? Shi wanda za a sa ya cece ka ko wanda yake mallakar ceton? Mai mallakar ceton shine Allah. Wala takunu illa ba'da iznillah, kuma ceto baya tabbata sai bayan Allah ya yi izini. Kama qala azza wa jalla, kamar yadda Allah ce, man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, wa sai ya ceto a wurinsa ai sai inda izininsa. Wala yashfa'u fi ahadin illa ba'da an ya'zana Allah fi, kuma shi mai ceton ba zai ceci kowa ba sai bayan Allah ya masa izini. Kama qala Allah azza wa jalla, kamar yadda Allah ya ce, wala yashfa'una illa liman irtada, su masu ceto ba za su ceci kowa ba sai wanda Allah ya yarda da shi. Wa huwa la yarda illa tauhid, shi kuma Allah ba ya yarda da kowa sai inda tauhidi tare da shi. Wanda zo da shirka kuma ya ce a sashi cikin ceton annabi, dawa ba zai samu shiga ba, sai wanda zo da tauhidi, gangaren tauhidi. Kama qala Allah azza wa jalla, kamar da Allah ya ce, wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala min, wanda duk ya riki wani abin da ba Allah. Wala yashfa'u an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam wala ghayruhu fi ahadin, annabi ko wannan sa ba za su ceci kowa ba hatta ya zana Allah fihi, har sai Allah ya yi izini a ceci mutum. Wala ya'zanu illa li ahli tauhid, shi ko Allah baya izinin a ceto wani sai in mutum yana cikin ma'abuta tauhidi. Tabayyana laka anna shafa'ata kullaha lillah, to ya bayyana kenan a gare ka cewa ceto mallakar Allah ne shi kadai. Fatlubha minhu, sai ka nemi ceton aurensa. Fa aqulu, sai ni kuma in ce da kai, Allahumma la tahrimni shafa'atahu, Allahumma shaffi'hu fiyya wa amsali hadha. Dan ma in baka sample din cewa na yarda da ceton annabi din, sai in ce, Allahumma la tahrimni shafa'atahu, ya Allah kar ka haramta mun ceton annabi. Allahumma shaffi'hu fiyya, ya Allah sa annabi ya zanto mai ceto na. Kaga nan kayi tauhidi garau, ka roki abu a wajen mai shine Allah madaukakin sarki. Kullillahi shafa'atu jami'a wa amsali hadha, da makamancin wannan. Ina jin wannan ma ya fito fili. Fa in qala, idan ya ce, annabi sallallahu alaihi wa sallam uti shafa'a wa ana atlubuhu mimma atahu Allah, zai ce da kai annabi fa riga an bashi ceton tuntuni, dan haka ne yanzu ina roƙo ne a wajen shi. Dan bid'a zai iya da kai haka, zai ce ka yadda an ba annabi ceto ko ba a bashi ba? Haka zai ce da kai, yana so ya saka afana kenan. Ka ce an bashi baka san me zai biyo ba, ba ka ce ba a bashi bai ce kun gani ko ma'ana ma bai ma ka yadda an ba annabi ceto ko ba a bashi ba, sai ka ce na yadda an bashi, na yadda an ba annabi ceto. Zai ce utu ya shafa'a wa ana atlubuhu mimma atahu Allah, to cikin wannan abin da aka bashi nake roƙo a wajensa, ba ragowar da ya rage a hannun Allah din ba. Dan bid'a zai iya cewa kaga. Bal jawab a nan sai kace da shi, anna Allah atahu shafa'ata, eh Allah ya bashi ceto, wa nahaka an haza, kuma ya hana ka roƙa a wajensa, ya ce ka roƙa a wajensa sai Allah din. Da Allah ba shi ceton ya hana ka roƙa a wajensa. Fa qala, ya ce da kai, fala tad'u ma Allah ahada, kar ka kira wani tare da Allah, kar ka roƙi wani tare da Allah. Fa idza kunta tad'u Allah an yashfa nabiyahu fika fatihu, in har zaka roƙi Allah ne ya ce ya sa annabi ya cece ka, fatihu, to sai kai wa annabi da'a, kai wa Allah da'a fi qaulihi ta'ala fala tad'u ma Allah ahada. Sai kai wa Allah da'a da ya ce kar ka roƙi wani tare da shi. Wa aidan kuma dai fa inna shafa'ata utiyaha ghairun nabi, kuma banda annabi a akwai waɗanda ma an tabbatar musu za su yi ceto. Fasaha annal mala'ikata yashfa'un, ya inganta mala'iku za su yi ceto, wal awliya yashfa'un, waliyai za su yi ceto, wal afrata yashfa'un, haka ƴaƴa ƙanana da suka riga iyayensu mutuwa su ma za su yi ceto.
Ataqulu inna Allaha atahum shafa'ata fa atlubuha minhum? Shin zaka ce tunda Allah ya ba su ceto bari in rinka roƙon su dukan su waɗannan, ba sai na roƙa a wajen Allah ba? Ina ba za mu fahimta. Ko shakka babu wannan ba karamar hujja bace ba. A nan gurin yara ƙanana ya tabbata za su ceci iyayensu ranar tashin kiyama. Ya tabbata cikin hadisi, iyayen musulmi da suka mutu kafin balaga za su ceci iyayensu, suka zama faras da iyayensu, ma'ana wanda za su wuce, za su je gaba su riga su zuwa su kama musu waje, ma'ana wuce wasu gaba zai musu amfani, zai wa iyayen amfani kenan. Ashe suna da wani nau'i na ceto. Fa idza qulta hadha, idan har ka ce to ai yadda aka ba annabi ceto, aka baiwa mala'iku, aka baiwa salihai, aka baiwa yara ƙanana da suka mutu kafin balaga, ƴaƴan musulmi, idan ka ce eh ya halatta a ce a roƙe su, a nema a wajen su, bai za qulta hadha, in ka ce haka, rajata ila ibadati salihina, to kaga ka saka koma abin da muka yi magana tun farko, kana ka koma bautar salihai kenan yanzu. Allati zakara Allah fi kitabihi, wanda Allah ya ambata cikin littafinsa. Dan yan mushan gamsuwa suka yi cewa annabi Isa zai ceto, dan haka sai suka me? Sai suka bauta musu, suka roƙe shi ceton kai tsaye shi a wajensa. A madadin su roƙi Allah cetonsa, sai suka roƙe shi, kuma Allah ya sa abin da suka yi suna shirka. Wa in qulta la, idan ka ce a'a, ni ban koma bautar, ni bana bautar salihai, batala qawluka atahu Allah shafa'a wa ana atlubuha mimma atahu Allah. To yanzu ka rushe kanka kenan da kace ya Allah ba shi ceton, da haka nake roƙa a wajensa. Ko ka yadda wannan abin ibada ce ko kuma ka daina shi. Ina fata an fahimta. Bayan kala idai ce ana la ushriku billahi, hasha wa kalla, ni bana sa Allah kishiya, ina neman tsari a ce na yi haka, ba zai yiwu ba. Walakin liltija'a ila salihin laysa bi shirk. Ai mutum ya nemi mafaka a wajen waliyai salihai ba shirka ba ne. Fa qul lahu, sai ka ce da shi, idza kunta tuqirru anna Allah harrama shirka a'zama min tahrim zina, in dai ka yadda kai a matsayinka na musulmi ko mai da'awar musulunci Allah ya haramta shirka sama da haramcin zina, wa tuqirru anna Allah la yaghfiru, kuma ka yadda Allah baya gafarta idan mutum ya mutu yana shirka, dan ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Fama hadha al-amr alladhi harramahu Allah wa dhakara annahu la yaghfiruhu? Yanzu tambayar ka nake yi, menene wannan abin da Allah ya haramta ya kuma ce idan mutum ya mutu yana yin ba zai gafarta masa ba? Menene shirka? Tunda ka ce kai ba shirka kake ba, ka yadda, dan me baka shirka? Zai ce dan Allah ya haramta shirka sama da haramcin zina. Da kyau, ya haramta shirka sama da haramcin shan giya, sama da haramcin kisan kai, kuma Allah ya ba da labarin ba zai gafarta mai shirka ba. Suka ce da kyau, da ka yadda Allah ya haramta yi shirka, yanzu tambayar ka nake, menene shirka? Tunda ka ce abin da kai ba shirka ba ne, menene shirka? Yi min ta'arifin shirka, yi min definition din shirka, menene shirka? Fa innahu la yadri. A kashin gaskiya za ka ga bai san me shirka ba. Fa kullahu, sai ka ce da shi, kaifa tubarri'u nafsaka min ash-shirki wa anta la ta'rifu? Ah, tunda baka san shirka ba, ya zaka iya kuɓutar da kanka daga shirka kai da baka san shirka ba? Ai mutum na iya kuɓutar da kanshi ne daga abin da yayi mai ya sani, amma abin da baka sani ba kan sai ka fada cikin sa baka sani ba. Am kaifa yuharrimu Allahu alayka hadha? Ko kuma ta yaya Allah zai haramta maka abu, wa yadhkuru annahu la yaghfiruhu, kuma ya labarta maka cewa ba zai gafarta ba idan mutum ya mutu yana yin sa, wala tas'aluhu wala ta'rifuhu, kuma kai ba za ka yi tambaya meye wannan abun ba, kuma gashi kai baka san shi ba. Atazunnu anna Allah yuharrimuhu wa la yubayyinuhu lana? Shin tsammanin ka Allah zai haramta mana shirka ba tare da ya mana bayanin meye shirka ba? Hakan ya dace da hikimar Ubangiji, ya haramta mana abu bai bayyana mana wannan abun ba? Fa in qala ash-shirku ibadatu al-asnam, kila ya ce daga a yanzu na sani shirka ita ce bautar gunki, shirka bautar gunki, wa nahnu la na'budu al-asnam, mu mabiya waliyai ba ma bautar gunki. Fa qul lahu, sai ka ce da shi, ba ma'ana ibadatul asnam? To kare mun bayani me bautar gunki. Atazunnu annahum ya'taqiduna anna tilka al-akhshab wal ahjar takhluqu wa tarzuqu wa tudabbiru amra man da'aha? Shin kana tsammanin cewa su kafirai da suke bautar gunki suna itikadin anna tilkal akhshab, waɗannan katakwaye, wal ahjara, da duwatsu da suka yi gumakan da su, takhluqu, sa iya yin halitta, wa tarzuqu, suna iya arzikawa, wa tudabbiru amra man da'aha, Suna gudanar da lamarin wanda ya kiraye su ko ya bauta musu? Kana tsammanin haka kafirai suka ɗauka a zuci? Fa hadha yukazzibu alquran. In haka ka ɗauka, to Qur'ani ya karyata wannan labarin naka. Qur'ani ya tabbatar mana kafirai sun yadda gumakansu ba sa halitta, ba sa arzikawa, ba sa gudanar da lamarin wanda ya kiraye su. Sun san wannan. Wa in qala, idan ya ce da kai, huwa man qasada khashabatan aw hajaran aw binyatan ala qabrin aw ghayrihi, yad'una zalik wa yadhbahuna lahu wa yaquluna innahu yuqarribuna ila Allah zulfa wa yadfa'u Allahu anna bi barakatihi aw yu'tina bi barakatihi. Yace idan ya ce da kai wanda ya nufaci wani katako ko wani dutse, khashaba katako kenan, aw hajaran ko dutse, aw binyatan ala qabrin ko wani gini da aka yi kan wani kabari, aw gairahu ko wani sa, yad'una zalik suna kiransa, wa yazbahun lahu sukan yanka don shi, wa yaquluna innahu yuqarribuna ila Allah zulfa, suna nufin cewa wannan abin na kusanta su kusanci na musamman zuwa ga Allah, wa yadfa Allahu annabi barakatihi, kuma sukan ce Allah na kawar mana da wata musiba bi barakatihi dan albarkarsa, aw yu'tina bi barakatihi, ko yana ba mu abin da muka roƙa dan albarkar shi wannan abin. Fa qul sadaqta, sai ka ce da shi eh kai gaskiya, hadha huwa fi'lukum inda al-ahjar, wannan kashi kuke yi dangane da katakwaye da kuke itikadin sarkin su, wal abniya allati alal qubur, ko gine-ginen da kuka je kuka yi kan kaburburan waliyanku, haka kuke wa gaira hada wani sa. Fa hadha aqarra anna fi'lahum hadha huwa ibadatu al-asnam fa huwa al-matlub. Kaga wannan ya tabbatar maka cewa aikin da suke yi ɗin nan shine bautar gumaka, kuma dama wannan shi kake so kai ka ji daga bakin sa dan kai ilzamin hujja akan sa. Wa yuqalu lahu aidan, kuma sai a sake cewa da shi qauluka ashirku ibadatul asnam, da kace wai shirka shine bautar gumaka, hal muraduka anna shirka maksusun bi hadha? Shin kana nufin bautar sai in gunki kadai aka yi wa ne sannan ya zama shirka, amma inda za a yi wa wani abu ba gunki ba bai zama shirka ba? Inda za a yi wa zomo ko kifi a ruwa ko kado ko wani tsuntsu a sama ko hasbiya ko cila kowa ko benu ko malam buɗa mana littafi, inda za a yi masa bautar ba wai gunki da aka sassaka ba, shi wannan bai zama shirka ba sai in gunki aka yi wa ne ya zama shirka. Wa anna al-i'timad ala salihin, kuma dogaro akan wali salihan bayi, wa du'a'ahum da roƙon su, la yadkhulu fi zalik, kana ganin wannan baya shiga cikin babin shirka? Fa hadha yarudduhu ma zakara Allah fi kitabi. In kai itikadin haka ba, to Allah ta ya mayar da martani kan wannan abin, abin da Allah ya ambata cikin littafin sa ya mayar da martani kan wannan. Min kufri man ta'allaqa ala mala'ika, ta yadda Allah ya nuna kafircin wanda suka rataye da mala'iku, aw Isa ko waɗanda suka rataye da Annabi Isa, aw salihina ko waɗanda suka rataye da salihan bayi. Ina ba an fahimta. In dai roƙo ne kake ɗauka cewa idan an roƙe ka shirka aka ba, to ai Allah ya riga ya bayyana in dai ka kirayi wani wanda ba shi ba to kai me? Kai shirka. Wala tad'u min dunillahi, kaga lafazin min dunillahi ya shafi kowa, ma la yanfa'uka wala yadurruk, fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Wannan duk ayoyin da makaranta sun zama raddi kan wannan. Fala budda an yukirra laka anna man ashraka fi ibadati llahi ahadan min as-salihin fa huwa shirku al-madhkur fil Qur'an wa hadha huwa al-matlub. Da ƙarshe dai in dai yana da adalcin zance da fahimta, dole ya tabbatar maka da cewa lallai duk wanda ya taranya wani tare da Allah, wannan da aka taranya tare da Allah cikin salihan bayi yake, fa huwa ash-shirku al-madhkur, wannan fa daidai yake da shirka wanda aka ambata fil Qur'ani cikin Al-Qur'ani, wa hadha huwa al-matlub, kuma wannan dama shi ake so ku je gare shi ya yarda da cewa wannan abin shirka ne. Wa sirrul mas'alati, yadda sirrin mas'alar yake shi annahu idza qala ana la ushriku billah, idan ya ce ni bana hada wani tare da Allah, fa qul lahu wa mashirku billah, sai da shi menene shirka, wa fassirhu li, fassara mun shi. Fa in qala huwa ibadatul asnam, idan ya ce bautar gumaka ita ce shirka, fa qul lahu ma ma'ana ibadatul asnam, sake cewa da shi me bautar gumaka, fassir hali, fassara mun inji. Fa in qala ana la a'budu illa Allah, ni bana bautar kowa sai Allah, fa qul, sai da shi dai kuma ma ma'ana ibadatillah, menene bautar Allah, fassir hali, fassara mun inji. Fa in fassaraha bima bayyanahu alquran, idan ya fassara maka waɗannan ababai irin yadda alqur'ani ya bayyana su, Fa huwa al-matlub, to haka ake nema. Ko shakka babu dole ya sallama abin da yake shirka ne kuma zai daina. Wa in lam ya'rifu, in ko bai san ma meye shirka ba, bai san meye ibada ba, fa kaifa yadda'i shay'an wa huwa la ya'rifu? To dan haka ne dan me zai da'awar abin da bai sani ba? Kaga nan ya bayyana a wurinka a matsayin jahili, sai ka ci gaba da karantar da shi. Wa in fassara zalika bi ghairi ma'anahu, in ko ya fassara abin da ba ma'anarsa bace ba, bayyanta lahu al-ayat al-wadihat, to sai ka bayyana masa ayoyi waɗanda suke filla filla fi ma'anar shirki, wanda suke nuna bayanin menene ashirku billah wa ibadatul asnam, ko meye bautar gumaka, wa annahu alladhi yaf'alunahu fi hadha zamani bi ainihi. Kuma abin da ake nufi da shirka da bautar gumaka shine abin da masu da'awar biyayya ga waliyai suke yi a yau ɗin nan, ba bambanci. Wa inna ibadatallahi wa anna ibadatallahi wa la sharika la, bautar Allah shi kadai ba tare da abokin tarayya ba, hiya allati yunkiruna alaina, shine abin da suke mana inkari mu in mun yi, wa yasihuna fihi, su rinka raki da babban murya, kama saha ikhwanuhum, kamar yadda ƴan uwansu da suka rinka raki irin wannan, haisu qalu, yayin da suka rinka cewa aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Shin yanzu zai zo shi mai da wannan ya sanya alloli gaba ɗaya su zama Allah ɗaya? Inna hadha la shay'un ujab, wannan abun mamaki. Fa idza arafta anna hadha alladhi yusammihi al-mushrikuna fi zamanina kabir al-i'tiqad huwa shirku alladhi nazala fi al-Qur'an, idan ka gane cewa abin da mushrikan zamanin mu ɗin nan suke kiran shi da suna babbar aqida, wato shi zamanin sa kenan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, a zamanin sa wasila ɗin nan tawassuli da meye da ake kiran wanda ya ce a ce babbar aqida. Yace to idan ka gane bayanin da na maka a baya, to zaka gane abin nan da suke kiran shi da suna cewa babbar aqida huwa shirku, shine hakikanin shirka allazi nazala fil Qur'an, wanda al-Qur'ani yayi bayani. Wa qatala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama annas alaihi, ko manzo Allah ya yaki mutane akan sa. Fa alam anna shirkal awwalina akhaffa min shirki ahli zamanina. Yace kuma ina son ka gane wani abu, shirkar kafiran da suka yi zamani da manzon Allah ta dan fi sauƙi sama da shirkar masu shirka ta yau. Bi amraini, saboda abu guda biyu da zan faɗa maka dan ka gamsu. Ahaduhuma, abu na farko, annal awwalina, su masu shirka na da na lokacin manzon Allah, la yusrikuna wa la yad'una al mala'ikata wal awliya wal awthana ma Allah illa fi raka. Ba sa shirka, ba sa kiran mala'iku da waliyai da gumaka tare da Allah sai in ana cikin halin zaman lafiya, ana cikin yalwa ne ake kiran, a'a, ake kiran salihai. In ba a cikin matsatsi, ana cikin halin yalwa, wadata, yalwar arziki, ba a shiga cikin halin kakanika ba, to a lokacin ne sai a riƙa kiran waɗanda ana gwamawa, wata rana a kira Allah, wata rana a kira wancan. Eh, ana gwamawa. Wa amma shidda, amma in sun samu kansu cikin tsanani, kamar jirgin ruwa ya rinka tambal tambal zai kife da su cikin teku, kamar wata guguwa ta taso ko iska ya taso ko wata musiba, fa yukhlisuna lillahi du'a, sai su kira Allah shi kadai, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa idza massakum ad-durru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah falamma najjakum ila al-barri a'radtum wa kana al-insanu kafura. Wa idza massakum ad-durru fil bahri, idan wata cuta ta shafi ku kuna cikin teku, dhalla man tad'una illa iyyah, duk wanda kuke bauta ko kuke kira ba Allah ba sai ya bace muku, sai Allah kadai kuma za ku zo kuna kira. Amma falamma najjakum ila al-barri, yayin da Allah ya tsamar da ku zuwa gacci, a'radtum, eh, an tsallake wani shafi ne? Ni dai ana wa daidai nake, ku bari in je gacci, in na je gacci ko a ɗauko naku in ji. Falamma najjakum ila al-barri a'radtum wa kana al-insanu kafura. Allah ce amma idan mun tsamar da ku zuwa gacci, a'radtum, sai ku kawar da kai, wa kana al-insanu kafura. Dan adam dama ya kasance mai yawan kafircewa Ubangiji. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, qul ara'aytakum in atakum azabuhu an atakum azabullah aw atatkum as-sa'a a ghayra Allah tad'una in kuntum sadiqin. Kace da su ku bani labari in wata azabar Allah ta dirka ku, aw atatkum as-sa'a, ko kuma ku ga kiyama ta taso muku kai tsaye, a ghayra Allah tad'una in kuntum sadiqin, shin wani Allah za ku kira inda gaske ne? Bal iyyahu tad'un, bari shi kadai za ku kira, ba ku kiran wani. Fa yakshifu ma tad'una ilayhi insha, shi kuma yayi abin da Kuke kiran shi zuwa gare shi in ya so, wa tansawna ma tushrikun, ku ƙyale ko bar abin da kuka kasance kuna bauta ma. Ma'ana Allah na ba da shaidar cewa in wata musiba ta taso musu, Allah kadai suke kira, duk su ƙyale gumakan su. Wa qawluhu, da faɗin Allah ta'ala, wa idza massal insana durrun da'a rabbahu muniban ilai. Idan wata cuta ta shafi dan adam, da'a rabbahu, nan take sai kira ubangijinsa, muniban ilai, yana mai komawa zuwa gare shi, ila qawlihi, har ya zuwa faɗin sa, tamatta bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar. An gane ku? Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, wa idza ghashiyahum mawjun kazzulali da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Idan wata igiyar ruwa ta lulluɓe su, shine mawjun, igiyar ruwa, kazzulali, wadda ruwa zai tsiri ɗin nan kaga kamar girgije ko inuwa, da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, sai ga sun kirayi Allah shi kadai, suna masu keɓance shi da addini, ba su haɗa shi da wani. Wato ka masu shirkar da suna yin shirka ne a yau kenan idan ana cikin yalwa, amma idan ana cikin tsanani fa sun fi kowa tauhidi. Duk wannan ayoyin sun nuna haka. Wa idza masal insana durrun da'a rabbahu muniban ilayhi thumma idza khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u ilayhi min qabl wa ja'ala lillahi andadan liyudilla an sabilihi allati qul tamatta'a bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar. Ma'ana idan wata cuta ta shafi dan adam sai ga ya kirayi Allah shi kadai, amma idan Allah ya bashi wata ni'ima, khawwalahu ni'matan minhu, Allah ya bashi wata ni'ima daga gare shi, nasiya ma kana yad'u ilayhi min qabl, sai ya manta abin da yake kiran Allah din akan, sai kuma hada Allah da wani in Allah ya bashi ni'ima. Amma in yana cikin tsanani Allah kadai zai kira. Sai Allah ce kul tamatta bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar. Ka dan hole da kafircin ka zuwa wannan lokaci ne kana cikin yan wuta. Malai ce fa man fahima hadhihi al-mas'ala, wanda ya fahimci wannan mas'ala allati waddaha Allah ta'ala fi kitabihi, wanda Allah ya bayyana cikin littafin sa, wa hiya anna al-mushrikeena alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, wato ita ce cewa wato su mushrikai da manzon Allah ya yake su, yad'una Allah wa yad'una ghayrahu fi raha, suna kiran Allah su kira waninsa idan suna cikin yalwa, wa amma fi darra, amma in suna cikin halin tsanani, suna cikin cuta, wa shidda, da tsanani, fala yad'una illa Allah wahdahu la sharika la, to ba sa kiran kowa sai Allah shi kadai, wa yansawna sadatahum, duk su manta da waliyansu, shine sadatahum, wato ababan da suke kira. Idan mutum ya fahimci wannan, tabayyana lahu al-farqu, to bambanci zai bayyana a gare shi a sarari, baina shirki ahli zamanina wa shirki al-awwalina, tsakanin shirkan mutanen zamanin mu na yau da shirkar wato ainihin mutanen farko wanda suka zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walakin aina yafhamu qalbuhu hadhihi al-mas'alata fahman rasika, amma aina man yafhamu qalbuhu hadhihi al-mas'alata fahman rasikan, ina wanda zuciyarsa za ta fahimci wannan mas'ala tabbatacciyar fahimta, ma'ana ba su da yawa cikin mutane. Wallahu musta'an, ce kawai dai Allah ake neman agajin sa. Mun ji al'amari na farko ko wanda ya ce shi ke nuna cewa masu shirkar yau sun fi masu shirkar da tsanani, wato saboda su masu shirka na da suna yin shirka ne a yaushe? A halin yanzu. In ana cikin tsanani Allah kada sun kira, amma na yanzu fa ba ruwan su da wani. Al'amru Thani, abu na biyu, anna al-awwalina yad'una ma Allah unasan muqarrabina inda Allah. Su na da idan sun tashi kiran wani wanda za su hada shi da Allah, sukan kiraye waɗansu mutane muqarrabina inda Allah, waɗanda suke da kusanci a wajen Allah. Waɗansu sun bauta Annabi Isa dan kusancin sa a wajen Allah, waɗansu sun bauta wa Uzairu, waɗansu sun bauta wa mala'iku, imma anbiya, imma dai waliyai, a annabawa, wa imma auliya, ko kuma waliyai, wa imma mala'ika ko mala'iku, aw yad'una ashjaran, ko kuma su kiraye waɗansu katakwaye, wato bishiyoyi, aw ahjaran, ko duwatsu wanda suke ganin masu tsarki ne, muti'atan lillahi, yu'aida bishiyoyin da duwatsun ai duk suna yi wa Allah da'a, tunda Allah ce tusabbihu lahu as-samawati wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura, cikin suratul Isra. Ma'ana sammai da kasai da abin da ke cikin su na halittu duk suna tasbihi ga Allah. Kaga in sun bauta gumaka waɗanda aka sassaka su da dutse ko aka sassaka su da katakwaye da itace, ƙarshe dai da duwatsun da katakwayen suna tasbihi ga Allah. Yana so ya ce da kai su waɗanda aka riƙa sa su zama kishiyoyi ga Allah da salihai ne, sawa'un cikin waliyai ne ko annabawa ne ko kuma duwatsu da katakwaye wanda su ma bayi ne munqaduna lillahi ta'ala, ko ba haka ba? Yace wa ahlu zamanina, amma masu shirkan mu na yau kuwa, yad'una ma Allah unasan min afsakin nas, Sai su sanya Allah waɗansu fasikan mutane su ce su ne waliyai kuma su kiran su. Wallazina yad'unahum, waɗanda su da kansu da suke kiran su, humul ladzina yahkuna anhum al-fujur, za ga suna hikaito cewa ga wani aiki da suke da fajirci, min zina na zina, wa sarika da sata, wa tarki salati da barin sallah, wa gairi zalika da wani haka, amma kuma da a ce waliyi ne. Har ma wani mai tarihin waliyai ya kawo tarihin wani waliyi, wai ya ce yana daga cikin karamominsa annahu kharaja zata yawmin wa khataba an-nasa uryana. Yana daga cikin karamominsa ya fito ya mutane hutubar juma'a a tsirara. Kaga ko wannan karama ce, wai wannan waliyi ne kuma karama ce wannan abin da ya na rashin mutunci. Fasiki fa za a jingina wannan fasiki da wanda yake fashi kaji an ce shi ma ya duk karama ce, yana daga cikin karama sai ya yi fashi. Yo wanda aka ce wani ya mutu an gafarta masa, aka yi ta bincike, kai wani ko ai mutumin banza ne, ya aka gafarta masa? Sai aka bincika a tarihinsa ya taɓa yin zina da wata muridiya wadda take wata ɗariƙa ta sufanci. To zinar da ya yi ita sai ya samu karamar da ya shiga aljanna. Wannan fa da a rubuce ki cikin littafan su fa. In suka ce ƙarya muke, billahi la ilaha illa huwa, za mu yi photostat din mu raba a kofofin Kano, ƙofar Wambai, ƙofar Mata, ƙofar Nasarawa, ƙofar ina ne, mu je bakin masallacin Juma'a mu baje koli. Ba wanda ya isa ya kareta, in sun isa su kareta, billahi la sai mu yi photostat mu buga shi kowa ya gani. Ina ba ta fahimta. A taƙaice dai a nan gurin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yayi bayani makura gaskiya, dan wannan ya baka salo ne na hiwar, abin da ake nufi da hiwar. Kaga duk wanda zai daku wannan tattaunawa da shi, ko shakka babu zaka fitar da shi daga bid'a ka kai shi birnin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka cire shi daga kayoyi na shirka zuwa ga birnin tauhidi. To amma waye zai daku tattauna? Kaga wannan tattauna ce ba ta da kura. Kawai abin da zai dami abokin zancenka ko kai ma kila ya dame ka, tasirantuwa da bi'a, environment din da ka tashi. Ka tashi tun da ka tashi ana ganin mutuncin wani wali wani wali wani, ka ji kalmar wani wali ne ta fi so miliyan. To a yanzu kai karatu sai ka karanta tarihinsa, kaga ayyukansa, ka kalli ayoyin Alqur'ani da hadisi, kaga babu inda suka yi matin da juna shi da wannan ayoyin. Gashi kana ganin ya saba Qur'ani fa, amma saboda ka gada a gidanku ana ta cewa wali ne, salihi ne, wali ne, an faɗa kusa miliyan nawa, sai ka ga yana da nauyi ka ce masa ba wali ba ne ba. Shine kawai matsalar. Amma in ka rintsa ido daga duk abin da ka tashi ka gada, kawai ka buɗe ido kan ayoyi da Alqur'ani da hadisi da sirar Annabi, billahi sai ka ce ba wali ba ne ba, ko ba abin da zai faru, ba abin da zai faru. Wato abin da yake faruwa shine sai ka ji cewa kamar idan ka ce ba wali ba ne, kamar kai wani dan ƙaramin sako ko dai baka yi haramun ba, kila wani dan makaruhi makaruhi ne kace wani ba wali ba ne ba, ko babu wani abu. Wallahi ina jin malada zaka samu, dan idan aka yi ƙarya aka waliyantar da mutum kace ƙarya ne ba wali ba ne ba, kaga kai yanzu magana gaskiya ce ka faɗa, insha Allah zaka samu lada akai, zaka samu lada akai da izinin Ubangiji. Ina ga sai abin da kuka ce mun tsallake a cikin wanne ne wanda na ce kuna ku photostat ne ake ku riƙe namu ne original copy kenan. To sai mu dakata nan gurin, abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum. Kita a unguwar da nake babu masallaci na Ahlus sunna da ya kamata mu riƙa jam'i tare da su, sai na yan bid'a. To ya halatta in bi su sallah? Ina jin mun sha yin fatawa akan wannan matsalar kan bin yan bid'a sallah. Ya kamata kuma a ce ba a yi ta maimaita wannan tambayar ba, tunda ina jin da mun samu wata sabuwar fahimta akan ba wadda muka gina a baya ba, da mun faɗa. Ma'ana akwai sababbin zuwa waɗanda ba su zuwa can fatawar ba. To idan kana unguwar ku inda yake babu masallaci na Ahlus sunna, lokacin sallah yayi, in ka ce sai ka je masallacin Ahlus sunna, sallah za ta kubuce maka, sai na yan unguwar ku yan dariƙa, ya halatta ka bi su sallah in limamin ya iya sallah, ya halatta ka bi su, bin su halacci ne, jaiz jaiz, ya halatta ka bi su. Imam al-Bukhari yayi babi akai.
Wannan kuma yake cewa idan mutum ya yi sabon gida zai iya za a je a sauke Qur'ani ko ba za a sauke ba kafin a tare? Ba batun wani sauke Qur'ani dan kai sabon gida ko mutum ya yi shago sabo za a je a sauke Qur'ani, duk babu wannan, baya cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato mu gane addu'a ibada ce, kuma ita addu'a iri biyu ce, ko ta zanto muqayyada ko mutlaka. Addu'a muqayyada wadda aka iyakance ta da zamani ko wurin yin ta. Duk addu'ar da aka iyakance ta da lokacin yi da wurin yin ta, to mutum sai ya yi ta din da lokacin da aka iyakance ta ko wurin yin ta din. Ina fata an fahimta. Yanzu kamar adiyatul istiftah an kayyade su da lokaci, shine yayin da kai kabbara zaka abin nan, to sai mutum ya yi su a wurin da aka kayyade su. Amma akwai addu'a da aka bar ta ƙofa abu, wato kana da dama ka roki Allah kowane irin alkhairi, ka nemi tsari daga kowane irin sharri. To wannan an baka ƙofa a buɗe, zaka iya yi a kowane lokaci. Ba sharadi ba ne sai ka sauke Qur'ani, ba sharadi ba ne ma sai ka karanta izu ɗaya na Alqur'ani. Idan ka ɗaga hannu ka roki Ubangiji ta'ala alkhairin da ke cikin wannan gida, ka nemi tsari ya kare ka daga sharrin da ke tattare da wannan gida, shi ya riga ya wadatar. Amma ba sai ka nemo waɗanda za su sauke Alqur'ani a ciki. Wannan baya cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta suratul Baqara bai shafi sabon gida kadai ba, ya shafi sabon gida ko tsohon gida. Manzon Allah ya nuna duk gidan da ake karanta suratul Baqara aljanu suna fita, suna guduwa, shaydanu suna gudu daga gidan da ake karanta suratul Baqara. Wannan babu bambanci tsakanin tsohon gida ko sabo. Da haka lokacin da ka shiga, tun da shine karan farko, kaga ai min babu aula ka karanta sama da in gida ne na da kila wani ya karanta. Duk da haka ko da kana cikin gidanka, lokaci ba lokaci zaka karanta suratul Baqara. Eh, karatun da shine aula sama da saka sai. Wannan yake cewa yaya ka daina zafi, yaushe za a dawo da lakcocin shari'a a musulunci? Sannan yaushe ne za a yi shari'a musulunci? Kaga yaushe za a yi shari'a musulunci, sai ka tafi shari'a commission, ko ka tafi majalisar jiha ta dokoki, ko ka tafi ofishin, ko ka tafi gidan gwamnati. Ni ba dan majalisa ba, ni ba dan shari'a commission ba, ni ba gwamna ba. Kaga yaushe zaka tambaye ni za a yi shari'a? Ko ba haka ba? Ina ga waɗannan zai fi abin nan ka je wajen waɗanda abin ya shafa ka tambaye su za a yi shari'a. Allah ya sani muna son a yi shari'a, ko mun yi bayani yadda za mu iya yi, mun ba da shawara ko ta fili ko ta bayyane, mun faɗa a mimbari, mun faɗa, kowa ya riga san matsayar mu. To kuma mutane ba sai baya zaka yi da su. Ya zuwa yanzu dai kan babu wani abin da za mu iya cewa mun ci nasara na tabbatar da shari'a a Kano. Har ya zuwa yanzu babu wani abu a fili wanda zai ja hankalin mutane cewa eh ana yin shari'a. Giya ce ana sayar da ita a Sabon Gari har yanzu, da sauran wurare da ba Sabon Gari ba, manyan manyan kwatalolin garin nan. Karuwai ne kuma suna nan suna yawa akan titi har yanzu yanzu. Gidajen sinima da rashin mutunci har yanzu ana nan ana yi. Wannan ya ce wai in taimaka da sunan waliyin nan da kuma littafin da za a duba. Duk ba zan baka ko ɗaya daga ciki ba a halin yanzu. A da gangan nake faɗin sunan littafin ko waliyin ba dan babu littafin ko waliyin ba, saboda na san daga cikin yan uwa matasa Ahlus sunna akwai wanda a madadin ya damu da karatun yadda zai fahimci sunna din, sai ya ta ƙoƙarin bin waɗannan kurakuran da yan dariƙa ya gani, ya yi dariya, ya more, ya kafirta na kafirtawa, ya wuce, ba abin da ya masa zafi. Da gangan nake faɗa wallahi, akwai littafin har shafi ma in kana so, amma na ki faɗa da gangan. Kawai dai na ce su muke so su ji, mu ji wani daga cikin su ya fito ya ce ƙarya ne ba a yi ba, ya sha mamaki. Wallahi kuwa sai mu yi fito sar duk mu kofofin Kano tun daga ƙofar Waika sai mun sake zagayowa. Kare ƙofar Waika su ce, amma na ga tana kusa da wani waje, ka san zarfin makan din yana da fa'ida ko ba haka ba?
Kamar shi wani ɗan uwa da ya tambaya cewa shi yaushe za a fara shari'a a Kano.
Eh.
To na ji malam ya yi bayani cewa babu wani abu da har yanzu gwamnati ta nuna cewa
Wallahi ni dai a fahimta ta, kila kai Malam Idris a matsayinka na Idris Da a'a, ka ƙyale shi.
Ai malamu ma haka.
Kila a matsayinka na Idris ka ga waɗansu ababai da kaga lalle gwamnati da gaske suke za ta yi shari'a a zahiri da ka gamsu da su. Kaga na Ja'afar ɗin nan, stroke Gadon Kai, stroke Dorayi, ko ba haka ba? Wallahi ban ga wani abin da ya gamsar da ni cewa za a yi shari'a a Kano ba. Akwai dai abubuwa duk ga sunan ana ta yin su kaza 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 da sunan shiri, kimtsi, tanadi, amma ni a matsayin na ban gamsu ba. Haka ina da kyau faɗi ra'ayina, dan Najeriya ne ni, democracy ake yi, ko ba haka ba? Haka ina dama faɗi ra'ayina da ma na faɗa nan ba hawo membari na faɗa ba, da ban ma je refawa ba, in na ga dawa ba sai je refawa ko freedom ba, ga yan tarwatu na a gari dan da su yaɗa. Amma wannan shine hakikanin gaskiya, ni ban gamsu ba. Kai bai gani wanda ya gamsu da kai cewa za a yi shari'a ba?
Ni mala abin da
Me ka gani?
Ni abin da na gani kamar tsare-tsaren da hukuma ta
Kamar wani tsare-tsare?
Misali, akwai kwamitoci da take kaddamarwa kamar na Hisba da zakka da kuma shiri da ta kaddamar kwanan nan na cewa wai a daidaita
Shi abin da yake gani, akwai kwamitoci kamar kwamitin zakka, zakka kwamishin kenan, akwai Hisba, akwai shiri kuma da aka fito da shi na a daidaita sahu da sauransu. Waɗannan su suka gamsar da kai, kana da yanci ka faɗa sun gamsar da kai za a yi shari'a. Ni duk waɗannan ba su gamsar da ni. Ka gane ko? Abin da ni zan gamsu da shi guda ɗaya ne. Yanzu misali, ni ban ce a yau sai an kama wani adadin yan sane an yanke musu aljihu, an kama duk ɗan fashi an harbe su a stadium ta Ƙofar Mata ko wani abin nan ba, duk ba nan muka ce ba. Inda a ce gwamna ko kwamishinan yaɗa labarai ko shugaban majalisa ko duk wani wanda zai iya magana a madadin gwamnatin jiha ya shiga gidan rediyo ya ce jihar nan fa jiha ce ta shari'a musulunci, mun yadda za mu yi shari'a, mu gwamnati da kuma jama'a da suka taru suka zaɓe mu akan wannan asasin suka zaɓe mu, don haka mun yi sakaci na abin da ya wuce a baya, amma daga yau dukkan wani gidan sinima mun soke lasisin sa, dukkan wani wuri da ake sayar da giya ko a ɓoye ko a ƙauye ko a cikin gari ko a hotel, in dai a faɗin Kano yake, mun soke lasisin sa. Ko mun yi umarni, gwamnatin jihar Kano ta yi umarni da commissioner of police ya rufe dukkan wani hotel da ake sayar da giya, kuma dukkan wani gida wanda yake da karuwai ko ƴan daudu ko gwagwaran da suke kai ƴan mata suna lalata su, to mai gidan ya sallame su nan da ƙarshen wannan wata na Sha'abana. Ba za mu shiga Ramadana ba sai da cikakkiyar shari'a. Ka gane ko? Ramadana, shahar Ramadana, shahar barka, da cikakkiyar shari'a daga nan kafin nan gurin. Duk mai gidan da bai tashi wannan ba, gwamnati ta ƙwace gidan, ya zama na gwamnati, za a yi islamiyya ko a zama ɗakin kwanan ɗalibai ko asibiti ko gurin koyon sana'a. Dan Allah, idan gwamnatin jihar Kano za ta yi wannan, sai gwamnatin tarayya ta ce ba ta isa ba? Da za ta ce kaza cewa aka yi cewa hannu ta akai kar a sha giya ko ta akai kar a sha giya. Kuma a giyar a Kano, wanda zai ketara ya je Jigawa ya sha sai ya je, wanda zai tafi Kaduna ya je ya sha ya tafi, wanda zai tafi cikin duwatsu ya sha giyar sa ya je ta sha, ba ta wake bai sha ta komai ma in zai sha. A Kano ne ko muka ce ba za mu yi ba. Dan Allah, in gwamnati za ta yi wannan, ba za ta samu goyon bayan jama'ar gari ba? Ba za ta samu addu'ar bayan Allah ba? Saboda haka ka gani, a fahimta ta, duk waɗancan ababai, shari'a commission da sauransu, ni a fahimta ta kila dai wani abu ne dai da za a faɗa a cike gurbi da shi a cikin labarai na safe ko na yamma ko na dare, kuma jama'a su san wani motsi. Amma a hakikanin gaskiyar shine wannan. Ni haka na gamsu da shi. Sai na yi kuskure, in na yi kuskure Allah ya yafe musu, amma ni haka na fahimta, ya zuwa yanzu ban ga kuskure na ba.
Allah saka
Eh?
Wai magana ce wai ba su kori karuwan ba sai yan da a aurar da su, amma wai da aka kore su wai kuma ya da
Duk tawili ne na wadansu ba, ka gane ko? Wani da zai tawili ce wai da an kori karuwa wai za su tafi su yaɗa fasadi, wai gara a riƙe su ana a musulantar da su. To wani shi ake na musulantar da su?
Har yanzu ba gani a
Wato a hakikanin gaskiya su masu mulki ya kamata su fahimci wani abu, su fahimci wani abu. Wato mulkin nan da Allah ke bayar da shi, dabarar dan adam ba za ta bashi ba, yadda ba dabarar ta bashi ba, dabarar shi kuma za ta ci gaba da tsare shi.
Kuma ina ganin a duk Najeriya inda aka tsaya talakawa suka jefa ƙuri'a suka tsare ta har aka ƙirga musu aka faɗi sakamakon gwargwadon yadda suka jefa sai Kano. To waɗannan bayan Allah ya kamata a lura da wahalar da suka sha. Akwai wanda matarsa bata taɓa yin zaɓe ba sai wannan karan. Akwai wanda bayan sallar asuba matarsa ta taɓa zaɓe da fitilar ko waɗansu mata suka riƙa fitowa da tocila tun kafin gari ya waye suna kama layi. Dan Allah sun yi wannan dan wani abu ba dan shari'a ba. Duk wani malami na gaskiya ya fito ya yi huɗuba ko ya yi wa'azi ko ya faɗakar cewa jama'a su fito ranar zaɓe, su fito kuma su kare ƙuri'arsu. A wurin darsa Muhammad ta muka yi wannan Asabar ɗin juma'an nan da suke jajiberin zaɓe muka ce gobe kar wanda ya fita da babban riga, ba haka muka ce ba, kowa ya fita daga shi sai jamfa ko ma za ta kitime ta kitime. Kuma duk wannan duk an yi ne fitan shari'a ba don wani abu. Kaga a nan gurin a gaskiya ni ina ganin ya kamata dai masu mulkin su sake kallon abin ta kallo na biyu. Kuma ina ganin wannan jawabin zai taimaka musu don idan muka tsaya muna ta munafuntan juna, ai mai girma gwamna yayi kaza, mai girma ka san yadda munafukai suke, an yi kaza an yi kaza, yan dai tunda an ce a daidaita sahu da za mu daidaita, mun yi alwala dan muna sahun gaba. Muka da tawai su kuma haka wani sun yi alwala suna sahun gaba, ko taimama ba da ita ballantana alwala, wai mun yi alwala dan muna sahun gaba, ko taimama ba da ita ballantana alwala, wai ya alwala na sahun gaba. Mai ta faɗin abin da sai ga dama kawai dan dai munafunci. To mu gaskiya ba mu saba mu yi wannan munafunce munafuncen ba, ya kamata kawai mu faɗi abu sak yadda yake, ko ba haka ba? Wannan abu na ƙarshe yake cewa don Allah malam mu je a hankali domin yawancin mu riƙe littafin kawai muke yi, amma ba mu fahimta. Ma'ana karatun yayi gudu. Ina jin uzuri na game da wannan karatun, muna so mu sauke littafin da ya kafin Ramadana, kuma lokutan mu takaitattu ne ko, amma dai bana jin gudun ya yawa. Kuma ina tabbatar ma in Allah sa ka samu ƙasar ɗin ka je ka sake ji a gida, insha Allah za ka riƙe. Darasin mu na gaba, darasin mu na gaba, darasin mu na gaba, darasin mu na gaba idan Allah ya kai mu jibi Talata ke. Na faɗa muku duk ranar da muke darasi sannan za mu faɗi na gaba. Har mu sai.
الله الرحمن الرحيم.